ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Hasbuk, hasbuk.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Wane irin sako kike son ita wannan gasa ta Recite with Shetty ta isar ga matasa da suke shafukan sada zumunta?
Eh to, abin da nake so wannan da na yi tunani sai na ga babu wani abu da zai janyo hankalin mutane gaba ɗaya ko ta ina, kowane lungu, kowane saƙo na ƙasa ko na duniya, irin abin da za a ce abin aikin Allah, kuma abin aikin Allah kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne da kowa da kowa zai taho ya rungume shi hannu bibbiyu. Lokacin da aka bani, aka faɗi sunana a cikin jerin ministoci, sai kuma daga baya Allah bai nufa ba aka cire wannan sunan. To babban abin da na lura da shi bayan nan shine sai ya zamana na ji ana cewa ‘yar TikTok ce, ‘yar TikTok ce, ‘yar TikTok ce. Hausa suna cewa a'a, amma ya kamata ki kai ƙara, me yasa za a ce miki ‘yar TikTok? Sai nake ta tunani nace a'a, TikTok kuma. Abin ya ɗaure min kai, na ce ‘yar TikTok nake ta tunani. Wataran ina ɗan ganin abubuwa na TikTok amma ban taɓa buɗe shafi a TikTok kuma ban taɓa ɗaukan shi a wani abu da har zai ja hankali na in san meye ake yi a wurin ba. To amma bayan haka da na zauna na yi tunani sai nake ganin ya kamata in ma san meye ma TikTok ɗin nan tukunna. Dan na ga mutane suna faɗan abin kamar da wata alama ce kamar ta ƙyama. Saboda haka ka ga da kyau in ka ga irin wannan ka ƙara bincike ka ga meye ne kuma meye dalilin da ya sa mutane suke kallon abin kamar da ƙyama a ciki.
Fitaccen malamin addinin Islama Malam Daurawa ya goyi bayan wannan tsari. Kamar da kika ga ya goyi bayan wannan tsari a wannan faifan bidiyo, wace irin ƙarfafa gwiwa ya baki?
Ya taɓa min zuciya sosai da na ji kamar gaskiya ne ya ƙwalla da maganganun da ya yi masu lafazuzzuka masu kyautata, masu daɗaɗa zuciya.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A tattaunawar mu ta wannan lokaci mun samu baƙuncin Hajiya Maryam Shetty, matashiyar 'yar siyasa daga jihar Kano. Maryam Shetty dai ta ƙaddamar da wani shiri na gasar karatun Ƙur'ani mai girma wanda ta yi wa laƙabi da Recite with Shetty, wata gasa ta Alƙur'ani da aka kawo ta a shafukan sada zumunta, kuma tuni manyan malaman addinin Islama irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa suka goyi bayan wannan shiri. A yanzu haka muna tare da ita Maryam Shetty ɗin domin mu ji ƙarin haske kan wannan gasa wadda a yanzu ake ganin ta a shafukan sada zumunta daban-daban. Hajiya Maryam Shetty, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zahraddini, na gode da wannan dama da ka bani duk da dai ban shirya ba.
Na'am. To Recite with Shetty, wannan gasa kamar mecece hikimar kawo ta?
Eh to, wato Malam Zahraddini, abin da ya faru shine zan ɗan kai ka baya kaɗan a wani abu da ya faru a wani ɓangare na rayuwata. Da lokacin da aka bani, aka faɗi sunana a cikin jerin ministoci, sai kuma daga baya Allah bai nufa ba aka cire wannan sunan. To babban abin da na lura da shi bayan nan shine sai ya zamana na ji ana cewa ‘yar TikTok ce, ‘yar TikTok ce, ‘yar TikTok ce. Hausa suna cewa a'a, amma ya kamata ki kai ƙara, me yasa za a ce miki ‘yar TikTok? Sai nake ta tunani nace a'a, TikTok kuma. Abin ya ɗaure min kai, na ce ‘yar TikTok nake ta tunani. Wataran ina ɗan ganin abubuwa na TikTok amma ban taɓa buɗe shafi a TikTok kuma ban taɓa ɗaukan shi a wani abu da har zai ja hankali na in san meye ake yi a wurin ba. To amma bayan haka da na zauna na yi tunani sai nake ganin ya kamata in ma san meye ma TikTok ɗin nan tukunna. Dan na ga mutane suna faɗan abin kamar da wata alama ce kamar ta ƙyama. Saboda haka ka ga da kyau in ka ga irin wannan ka ƙara bincike ka ga meye ne kuma meye dalilin da ya sa mutane suke kallon abin kamar da ƙyama a ciki. Sama a ce ina ciki ɗin. To ana haka sai na bincika a hankali sai na ga ai fagen sada zumunta ne sabo da ƙannen mu haka 'yan matasa matasa zaka gansu a ciki sun bubbuɗe shafunan su ana yin abubuwa, zaka ga 'yan ƙasashen waje, 'yan ƙasashen ƙetare suna yin abubuwa na ci gaba ko na koyar da wani abu da zai zamanto ya haɓaka al'umma ko ya ƙara musu sanin abubuwa haka. Amma sai na lura mu matasan mu gaskiya sun ɗan yi misusing ɗin shi.
Wato dai ana amfani, ana wuce gona da iri a ƙasar Hausa.
Ana wuce gona da iri a ƙasar Hausa, 'yan arewan mu haka sun ɗan samu, sun ɗan zaƙe da yawa akan abun. Wataran wasu abubuwan ina ganin ya ɗan saɓa wa al'ada, kuma in ce ma da addini. To shine a cikin haka na dinga tunanin, to wannan abu ne da yake da ake cewa gaba tsini baya allura. Za ka iya amfani da shi ka kyautata rayuwa, ka samu ma lada, sannan kuma za ka iya amfani da shi ka kawo illa. To sai na ga da yawa daga cikin matasan nan namu suna da abubuwa da yawa da Allah ya ba su, ya albarkace su da shi, amma suna buƙatar kamar a ce kulawa da kuma shawarwari ta inda za su iya juyo da shi su mai da shi wani abu da zai zamanto ya amfani al'umma, su zamanto su ma sun amfana wa al'umma da community da duk dai wani abu da yake a zagaye da su, kuma su ma su gyara rayuwarsu su ci gaba. To
Ma'ana kenan kamar a iya cewa cire sunanki daga cikin jerin ministoci ya sanya ki shiga harkar shafin TikTok ki ga abin da ake yi, har ma kika zo ga kika yi tunanin bujuro da wannan gasa ta karatun Ƙur'ani a yanzu.
Sosan gaske, ya sa min nazari na cewar ina son in san da gaske me ake yi a TikTok. Tunda na ga ana zancen shi da wata ƙyama ne, duk da ni a rayuwata ban taɓa buɗe shafin TikTok ba.
To dama abin da wani zai ce shine an san Maryam Shetty a matsayin 'yar siyasa da take tallata ɗan takarar da take goyon baya da ma gwamnatin da take goyon baya, amma kuma kwatsam sai aka ganki ga ki ga Ƙur'ani mai girma kina karatu, haka kuma kin sa gasa. Wasu suna mamaki kamar ya haka ta faru.
Ka san da wani abu da ake cewa mutane a fagen sada zumunta suna nuna iya abin da suke son ka gani ne. Wallahi ni Ƙur'ani ba sabon abu ne a gurina ba, duk da ni ba wai wata gwana ce ta da za a ce zan zo in shiga musabaƙa ko wani abu, amma kullum na safiyar Allah dole sai mun karanta Ƙur'ani, wannan farilla ne. Mutane ba dole su san wannan a tare da ni ba, kuma ba abu ne da nake son wai na faɗa don na yi gadara da shi ba, amma yau da magana ta tashi fitowa kaga dole za a faɗa. Kullum da safe sai mun karanta Ƙur'ani, haka muka tashi, haka iyayenmu suke yi, haka kakanninmu suka yi, haka muka taso gidan Dabo. Ka san dai ni jikar Dabo ce, shi ma malami ne, sannan shi ma Shattima su ma malamai ne. Saboda haka ɓangare na daga uwa har uba duka dai Allah ake yi wa hidima, alhamdulillah. To wannan abu ne da ya zama tun muna yara, tun da aka haife mu haka muke har yanzu. Kullum da safe sai ka karanta Ƙur'ani. Har yanzu da muka girma an samu ana samun shi a waya, ta waya kawai kake karatun.
Kamar wane irin saƙo kike son ita wannan gasa ta Recite with Shetty ta isar ga matasa da suke shafukan sada zumunta?
Eh to, abin da nake so wannan da na yi tunani sai na ga babu wani abu da zai janyo hankalin mutane gaba ɗaya ko ta ina, kowane lungu, kowane saƙo na ƙasa ko na duniya, irin abin da za a ce abin aikin Allah, kuma abin aikin Allah kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne da kowa da kowa zai taho ya rungume shi hannu bibbiyu. Shi ne mahaɗinmu, shi ne dalilin da ya sa ma muke bautawa Ubangiji. Dan shi ne kamar kundin tsarin ma da rayuwar ɗan adam take idan kai musulmi ne. Kuma abin da zai ba Malam Zahraddeen sha'awa shine wani abu da ya ɗaure min kai, har waɗanda ba musulmai ba abin nan ya ba su sha'awa. Ya faɗaɗa sanayyar Ƙur'ani da aka yi, sannan kuma ya nuna cewar su ma waɗanda ba musulmai ba suna nema su fara sanin, a'a to haka Ƙur'ani yake. Sun ga kowa kawai yana karanta, ba sai an zo an tsaya da wani fasto ba, ba sai an yi waye ba, sun fara ganin to su ma a za su so kila su fara sanin meye ne a ciki. Kuma haka ake so dama mutum ya buɗe zuciyar shi, ya buɗe tunanin shi, baka san me zaka koya ba, baka san kuma shiriya gurin wa za ta zo ba a cikin haka ɗin. To gaskiya na yi ne na ce na farko dai Ƙur'ani abu ne da ba za ka taɓa taɓewa ba in ka riƙe shi, saboda ka riƙe Allah. Sannan kuma na biyu shine maƙasudin duk wani abu na rayuwa, kuma shine zai kawo duk wata matsalarka da kake da ita a duniya, wallahi abin warware ta yana cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka abu ne da ya zamana matasanmu da ƙannenmu nake ganin ba ƙaramin taimaka musu zai ba wajen gyara musu rayuwa, su ƙara kuma ilimi. Kuma cewar wannan Recite with Shetty ɗin ba wai a Ƙur'ani kawai nake tsai da shi ba, alhamdulillah Ƙur'ani shine Genesis, shine babban rallying point na wannan abu. Amma shi Ƙur'ani ba shi da iyaka, don babu abin da babu a Ƙur'ani. Da akwai ilimi a Ƙur'ani, da akwai maganar noma a Ƙur'ani, da akwai maganar kasuwanci a Ƙur'ani, ba abin da Ƙur'ani bai taɓa ba a rayuwar ɗan adam.
Wanda nake ganin daga nan ba abin da ba za mu iya yi da shi ba.
To alhamdulillah, to bari mu je ga ita gasar kanta. Kamar ta yaya mutum zai iya shiga wannan gasa ta Recite with Shetty?
Eh to, wannan Recite with Shetty abu ne mai sauƙi. Kaga yanzu ni kaina lokacin da aka fara ta, kawai da na yi tunani zama ne kawai a sallayata na ita da sallah muka yi da ya ƙanwata ta wannan matsaya na wani tsara karatun ko wani abu ko meye ba, sai na ga ai abu ne da ya kamata a sauƙaƙa mutane a duk inda suke a fannin su na rayuwa. Ba sai ka je wani guri daban ka sa wani abu daban yanda zaka burge ba. Duk yanda kake, ko a ina kake, Qur'ani zaka iya karanta shi kai bautar Ubangiji. Saboda haka kawai inda mutum zai samu ya zauna ya karatu, a samu a recording a guri mai tsafta mai tsarki, sannan kuma ya zamanto babu wani hayaniya ko wani kiɗa da za a dinga jiyowa a cikin bidiyo ɗin. Sannan kuma za a duba tajwid ɗin mutane, tunda kaga an saka kyauta wanda don a ƙara wannan ne, a ƙara ba su ƙarfin gwiwa su wannan tajwid ɗin zai zamanto yana daga cikin abin da zai zamanto su ne abubuwan da za a yi amfani da su a tabbatar da waye zai zama zakaran wannan gasa na #ReciteWithShetty da za a dinga tagging ɗin shi in ka yi za ka
Wato wanda ya iya karatun Ƙur'ani ɗin daidai yadda ya kamata, tartilan da haka aka samu.
Wanda ya iya karatun Ƙur'ani zai zo ya fara faɗan shi wane ne. Ya gabatar da kansa ko ta gabatar da kanta, sunana kaza da kaza, daga gari kaza nake. Saboda abin sha'awa, mutane da yawa daga garuruwa da yawa da ban taɓa tunani ba, wato wallahi har da 'yan Lagos. Alhamdulillah, abin nan ya bani mamaki da akwai wata Habiba Muhammad daga Lagos ta burge ni sosai. Sannan kuma shi ma
Bayarabiya ce ko Bahaushiya ce mazauniyar Lagos?
Bayarabiya ce. Bayarabiya ce, Habiba Muhammad Bayarabiya ce, amma kaga daɗin musulunci kenan kuma daɗin Ƙur'ani kenan, ya ratsa dukkan wani maganan al'ada da wani maganan shekaru, kowaye zai iya shiga yayi. Abin ya burge ni. Da Abdulmajid shi ma yana nan, wani mai haske zabiya shi ma, alhamdulillah, da mutane da yawa.
To misali a Facebook za a wallafa ko a TikTok?
Eh, gaskiya makasudin wannan abin gaba ɗaya na TikTok ne, amma kuma Facebook ɗin kaga a nan ne mutane suka fara sanin mu, a nan ne mutane za su dinga ƙara gani su ga yadda abubuwa suke. Saboda haka sai nan muka yi tsara a Facebook za a iya tagging @MaryamShetty da #ReciteWithShetty. Shi ma kuma a TikTok ɗin shi ma haka za a iya sa @ReciteWithShetty ko kuma #ReciteWithShetty. Dukansu za su yi ma'ana ko a ina aka sa, amma za mu fi son TikTok ɗin, maganan gaskiya kenan in an tura. Kuma abu ne da za a yi minti kaman 3 ake so mutum ya yi don a ji daɗin tajwid ɗin, don saboda su alƙalanmu su suka ban kasan komai da akwai da masana ya fi daɗi. Saboda haka su waɗannan masanan sai suka sanar da ni suna buƙatar ɗan lokaci ya tsawo, don dama mun ce sakan 30. Sai suka ce gaskiya minti 3 zai fi musu don su tabbatar su tantance iya iyawar tajwid ɗinka a ciki. To shi.
Kamar misali a cikin ƙa'idojin shiga wannan gasa ta Recite with Shetty, kin magana akan cewa ba ki son a sanya wato music ana karatun Ƙur'ani akwai music a baya, ko kuma a yi shiga dai wadda bata dace ba. Kamar ko za ki ƙarin haske kan waɗannan ƙa'idoji?
Eh to, kaga yawanci zaka ga ai TikTok ɗin wasu da zaka gani mutane kayan da suke sawa kila ba kaya ne da suka dace sosai ba. To kar kawai mutum ya ɗauka don yana da account a TikTok zai fito kawai ka sa kaya ko ta yaya ka wannan, saboda abu ne na girmamawa, ɗabi'a ce ta girmamawa ta Alƙur'ani da aka san musulmai da ita a ko ina suke a faɗin duniya. Saboda haka shi yasa dole zaka rufe jikinka, zaka tsaftace jikinka, sannan kai wannan karatu a natse da kuma girmama Alƙur'ani, cewa ba wani music da zai zamanto, saboda in ana son a ji karatun Ƙur'ani kamata yayi a tsit a shiru, saboda ayar Allah ce, kalaman Allah ne, dole a girmama su. Shine dalilin da yasa muka yi zancen babu music a background, kuma zai ba wa su waɗannan alƙalai jin daɗin tantance gaskiyar maganan ka ya take kuma iya ina ka iya karanta Alƙur'ani.
To kamar misali kenan kun tsaida kun ƙayyade wasu shekaru, ko a ce mace ko namiji, ko sai 'yan jihar Kano kaɗai, ko wani abu makamancin haka?
Ai wannan Recite with Shetty babu wannan hijabin, kowa a duniya zai iya taka rawarsa a cikin wannan challenge da muka fito da shi. Babu maganar shekaru, babu magana ko mace ko namiji. Abin sha'awa zaka ga yara ƙanana ma suna yi, alhamdulillah, wannan abin ya burge ni, kuma sun iya.
Sun ƙara sa mana ƙwarin gwiwa mu ma mu je mu ƙara gyara namu karatun da ƙananan yara da mata. Zaka gani abu ne ya zama kamar Recite with Shetty ya zama kamar hantsi ne leƙa gidan kowa. Zaka ga matan aure a gidajensu da niƙabinsu, wasu kuma hakan su dai sun sa hijabi sun yi karatunsu kuma sun faɗa da izinin mazajensu ake wannan abu. Kuma alhamdulillah ma ban fara wannan ba gaskiya sai da muka nemi masana da malamai fitattu da suka tabbatar mana cewa tukunna ma TikTok ɗin tukunna halal ne. Ya danganta kawai da ta yaya kake amfani da shi. So kaga an samu.
Za mu zo nan gaba a kan ɓangaren masana ɗin. To amma an sanya cikin abin da aka sanya, an sanya cewa wanda ya zo na ɗaya zai samu naira miliyan 1.
To alhamdulillah.
Har ma da ma kati ko da za a ba dinga ba.
Eh, lallai Malam Zahraddeen, lallai ka bi mu da kyau. To gaskiyar magana, abin da na sa miliyan 1, Qur'ani ko nawa aka sa, in an sa miliyan 1000 ma ba a faɗi ba. Amma kaga muna yi ne iya ƙarfin mu. Ni dan abin da na ga zan iya fitowa kenan da in ƙarfafawa matasan mu gwiwa su ma kowa ya samu yayi nashi gwanintar, a duba a gani, saboda da akwai mutane da yawa da na lura, abin ya bani mamaki, masana Qur'ani da suka iya karatun Qur'ani sosai da ba a ma san su ba. To wannan ya ba su dama ta su fito a magansu a ciki, baka san waye Allah zai dace wani ya hango wani da za su zo kila suna shiga musabaka ba, saboda yawancin alƙalan nan namu manya-manyan alƙalai ne na musabaka Qur'ani na duniya. Cikin ikon Allah, alhamdulillah, ba mu san ina irin wannan abu zai tsaya ba, saboda wasu yaran ba su da gata, kila ba a ma san ya za a jiyo su ba. Amma yanzu an samu damar za a ji karatun su kuma baka san waye zai gano su ba, waye kuma zai neme su. Dan ni kaina a cikin Recite with Shetty ɗin nan, wallahi da wasu da zan yi amfani da su na wasu abubuwan daban da nake ganin a rayuwa za su taimaka min cikin ikon Allah, kuma ko yanzu su kansu ba su sani ba, amma ni na sani kuma zan neme su, alhamdulillah.
To misali kamar baya ga kuɗi da za a baiwa waɗanda suka zo na ɗaya da na biyu da na uku, ko za ki ƙarin haske ma akan nawa za a ba na biyu, nawa za a ba na uku?
Eh, da na farko wanda zan so in ga waye wannan wanda zai zama zakaran gasar nan insha Allah. Ina ma ni ce, to zai sami miliyan 1 insha Allah. Sannan na biyu zai sami ko za ta sami 500,000. Zai iya zama mace, zai iya zama namiji, zai iya zama babba, zai iya zama yaro. Sannan na uku in Allah ya yarda su kuma za su samu 250,000. Saboda haka mutum uku ne za su ci a wannan gasa.
To baya ga kuɗi, kamar misali akwai wata kyauta ko kuma wani abu da kike gani waɗanda suka shiga cikin wannan gasa za su iya mora?
Mutane sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, kuma abin da yake ban sha'awa wallahi wasu ma ba don kuɗin suka shiga ba, dan da wata da ta ce ita kawai tana son ta yi ne, she's not competing, kawai ta ji karatun Qur'ani ne an bata dama ta karanta, alhamdulillah. So irin ladaddakin da za a samu da wannan shi ma ba ƙaramin abu ne mai fa'ida ba, amma da akwai katina na waya da za a dinga babbayarwa, za mu ɗan duba mu gani wanda za a ɗan tuturawa kati, kuma da wani abu da yake wannan is personal for me, da waɗanda na gani sun burge ni da kila ni da kaina daga gefe zan iya neman su na ba su abubuwan da zan ba su, saboda gaskiya in aka ce wannan gasar da aka ce za a yi, wallahi da gwanaye da yawa, abin ya burge ni, kuma ina ganin nan gaba sai mun ƙara faɗaɗa abin sosai, saboda da mutane da yawa da ya kamata a bawa dama a gane iya irin ni'imar da Allah ya musu.
To kamar akwai wato judges, alƙalan da za su tantance waye zo na ɗaya, waye na zo na biyu, kamar su wane ne waɗannan malamai da kika samu?
Eh, to waɗannan malamai su ne, kaga da akwai secretary na 'yan musabaƙa na ƙasa wanda sunan shi Malam Muhammad Yusuf Gwani, daga Maiduguri yake. Ka san komai sai an haɗa da Maiduguri in dai gwanaye ne. Wanda ya jajirce ya dage, kuma mutane ne da suke tafiya da zamani. Abin ya bani sha'awa da ƙarin abubuwan haske da ya ƙara haska min akan abin musabaƙa da yake tafiya, ya buɗa min idanu sosai gaskiya, alhamdulillah. Sannan da akwai Sheikh Mazid, shi kuma wanda yake shi ma daga Kano yake, shi ma fitacce ne a tantance masu karatun musabaƙar Alƙur'ani, ya daɗe yana yin wannan. Sannan da Dr. Nazir, shi kuma shi ma wani hamshaƙin masanin Alƙur'ani ne kuma makarancin Alƙur'ani da yake daga garin Sokoto. Kuma wani babban abin sha'awa shine duka fa abin nan, abin da muke son mu ƙara jaddadawa cewa fa zamani da duniya sun canja yanzu, ba sai mutum yana nan za a haɗu an janyo wancan daga wancan gari an janyo wancan ba, gaba ɗayan mu ba mu haɗu ba. Tun da aka fara abin nan ba wanda ya haɗu da wani, sai dai ta kafafen sada zumunta da muke tattaunawa da juna, muke tsatsara yadda abubuwa za ta tafi, wanda ba ƙaramin ci gaban ne ba ga al'umma gaba ɗaya, alhamdulillah. Waɗannan manya-manyan malamai ne, kuma ba abin da zan ci sai godiya gaskiya gare su.
To mun ga fitaccen malamin addinin Islama Malam Daurawa ya goyi bayan wannan tsari. Kamar da kika ga ya goyi bayan wannan tsari a wannan faifan bidiyo, wace irin ƙarfafa gwiwa ya baki?
Wallahi ba zan iya lissafa maka ba, saboda lokacin da na farko dai ba sani na da shi tun yanzu ba ne, amma yanzu ne muka samu finally za mu yi wani abu a tare a haka, alhamdulillah. Da ya nuna goyon baya, ya taɓa min zuciya sosai da na ji kamar gaskiya ne ya ƙwalla da maganganun da ya yi masu lafazuzzuka masu kyautata, masu daɗaɗa zuciya akan maganar girman Alƙur'ani da kuma cewa duk wani abu na al'umma da ya zama ya shafi na ci gaban al'umma ne, kar mu yi wani ɗarɗar wajen saka shi a irin waɗannan abubuwan. Saboda haka malami da ya masani da ya san zamani kuma yake tafiyar da addinin nashi kuma tare da zamani, saboda ba zai zamanto kuna wani ƙarni na 21 ba sannan kuna yin wani abu na wani ƙarni 18 ko 18,000 ko 19 ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan suna sauƙaƙa wa mutane sanin addinin musulunci da ka gani ya ƙara sanar da ni cewar TikTok a yanzu, wanda kuma ma mun duba ban haka yana da wajen mutum biliyan 1.8 da suke bin shi. Saboda haka ba zai yiwu a ce ana cikin wannan abun a ce ba musulmi a ciki ba. Duk inda musulmi zai je ya magana shi ma a jiyo shi, matasanmu za su tallatsa a duniya a san su da wani ni'ima ko wani baiwa da Allah ya musu a santa ko wani ilimi da suka da shi. Dole ya kamata mu ma mu samu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu rungumi wannan dama, mu yi abin da ya kamata mu yi, mu dace, mu san yadda za mu yi mu gyara rayuwar al'ummar mu gaba ɗaya. Kar dai mu 'yan arewa ɗin nan.
Kamar akwai wani lokaci da aka ɗiba cewa zuwa rana kaza ga watan kaza za a daina karɓar sabon bidiyo, lokaci kaza kuma za a bayyana waɗanda suka ci na ɗaya da na biyu da na uku?
Eh, insha Allahu ta'ala an fara yanzu kaga 29 ga wata na Agusta, kuma za mu ci gaba da yi insha Allah har zuwa kwana 5 nan gaba. Ana nan su alƙalan nan suna aiki ba dare ba rana, suna ta dudduba bidiyoyi na mutane, kuma bidiyoyin suna ta shigowa. Kuma ina son na yi amfani da wannan damar na ƙara cewa mutane su ƙara tutturo mana su, don muna jin daɗi, muna ganin ikon Allah, muna son a ƙara nuna mana mu ga su waye ne masu wannan baiwa kala-kala da ba mu ma san su ba.
Wato har zuwa ranar 4 ga watan Satumba kenan.
Har 5 ga watan Satumba in Allah ya so ya yarda za a gama nan da kwana 5 kenan insha Allahu ta'ala.
To wannan wani tsari ne da Maryam Shetty ta fito da shi na lokaci guda, koko za ki dinga yi duk bayan wata 6 koko duk shekara-shekara?
Eh to gaskiya a yanzu da kiraye-kiraye sosai na mutane na cewa da Allah a yi musu a kaza, da Allah a musu kaza, su ma kuma malaman suna bani wasu shawarwari da nake ganin gaskiya abubuwa ne da ya kamata mu duba bayan da za a yi wani abu irin wannan mai wannan wanda ya samu karɓuwa kuma abu na jihadi ga addini da za a ce kawai za a bar shi sakaka, ba zai yiwu ba. Da abubuwa da yawa da za mu juya shi ne in dai zai kawo mana sauyi da gyara a al'ummarmu da cikin matasanmu, su ƙara sanin kansu, su ƙara yin abin da zai amfana wa rayuwarsu da ƙasa. Insha Allahu duk yanda za a yi za mu ci gaba da amfani da wannan abin in Allah ya so ya yarda, saboda abu ne da kaga a cikin kwana 2 kawai an sami mutane views da ake cewa wajen mutum 500,000, wanda abin nan ya bani mamaki, ya bani tsoro. A wannan kafar sada zumunta ɗaya kenan a na TikTok ɗin. Sannan kuma mutum 150,000 da wani abu a cikin kwana 2 sun nuna sha'awarsu na shiga cikin wannan gasar. To in ka lura da irin wannan abu, ina ga abu ne da za mu iya kaiwa wajen miliyan 1 nan da kaman kwana 2 zuwa 3 yanzu nan gaba.
Amma kawo yanzu kuna da adadin mutanen da suka shiga gasar?
Wallahi har yanzu shigowa suke, in zan gaya maka su iya su wane ne gaskiya ba zan faɗa daidai ba. So I would rather not say anything about that sai an gama.
To yanzu misali Maryam Shetty tana da tunanin faɗaɗa wannan shiri ba Najeriya kaɗai ba, kai ga Afirka ta Yamma?
Yanzu ma ina zaune an turo min daga Makka. Abin zai baka mamaki, an turo min daga Makka, an turo min daga wasu ƙasashe na Afirka. Abin ni kaina ya bani tsoro. Ina ganin to a cikin ɗan lokaci kaɗan ka ga irin ƙarfin Alƙur'ani da kuma ita kanta ita kafar sada zumunta ta TikTok. Ba gurin wasa ba ne gaskiya, ba abin da ba za ka iya juyawa ba da wannan damar da Allah ya ba mu ita. Za ka iya juya ka yi amfani kuma ka taɓo rayuwar mutane, ka taɓo mutane a ko'ina suke a faɗin duniya. Ba ma wai sai Najeriya kawai ba. Wannan abu bai tsaya a Kano ba, bai tsaya a Kaduna ba.
Na gaya maka har su Lagos, su Taraba, abin ya bani mamaki. Da wata 'yar Benue ta burge ni, wannan ina son ma in haɗu da ita, ita ma baka ji karatun ta ba, masha Allah. Abin ba a cewa komai, alhamdulillah. Najeriya dai kam ta shiga cikin abin nan dumu-dumu kowane ɓangare.
Na alhamdulillah. To bari mu je ga batun ke kanki misali, a wanda faifan bidiyon da kika wallafa, an nuno ki kina karanta Ar-Rahman tartila, lafiya lau ana abin haka, kamar akwai wata abin nan hikima ta karanta wannan sura?
To, wallahi Malam Zaharaddini, Ƙur'ani ko ina yana da daɗi. In na ce yau can ne, gobe sai in ce can, amma Ar-Rahman na farko tana da sauƙin karantawa, kowa kuma ya santa in ya ji ta saboda wani tsari da take da shi na alliteration. Za ka ga repetition, abin an faɗa sai kuma a kuma faɗa, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da kuma yadda take kwaɗaita mana aljanna da yadda rahamar Ubangiji take a gurin ɗan adam da duniya gaba ɗaya. Sura ce ta abubuwa masu kyau, masu sanyaya kuma zuciya, kuma da nuna ɓangare na rahamar Ubangiji da take ba ta da iyaka da kuma ilimin shi da ba shi da iyaka. So shi yasa gaskiya na zaɓi wannan suran. Ina ganin sura ce mai daɗi a faɗa a harshe, sannan kuma tana da sanyaya zuciya a wannan, tana gaya mana yadda aljanna take, yadda za mu ta ƙara zaburar da mu, mu ƙara karatun Ƙur'ani, mu rungumi Allah, mu samu mu ma mu samu tudun tsira gaba ɗaya.
To kin karanta ne a shafin ki, ko za ki karanta mana wani ɓangare a nan DCL?
To zan daure in kuma karantawa, duk da na sani mata judin nawa, dan yanzu a cikin wannan har zan koma makaranta ma har na samu malami. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Inda ban yi haka ba kaga ba zan yi wannan tunanin ba, amma bari in gwada. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Hasbuk, hasbuk.
صدق الله العلي العظيم.
To alhamdulillah. To Maryam Shetty, a matsayinki na 'yar siyasa gashi kina karatun Qur'ani, kamar wani irin tasiri karatun Qur'ani yake miki a harkar siyasa da kike?
Ai ni ina ga shi yake tafe da ni Qur'ani a ko da yaushe. Idan abun farin ciki ya same ni, shi nake runguma na karanta. Idan abun ɓacin rai ya same ni, shi nake runguma na karanta. Idan abun farin ciki ya same ni, ba yana tunasar da ni in ci gaba da gode wa Allah, in ci gaba da bauta masa. Idan kuma abun baƙin ciki ya same ni, yana sanyaya min zuciya na san wannan abu ne mai wucewa, komai a hannun Ubangiji yake. Saboda haka ni Qur'ani ya taɓa ko ta wani ɓangare ta rayuwata, alhamdulillah. Yanda na gaya maka kullum sai na yi karatun shi, kuma na gode wa Allah da kuma ya bani iyayen da ya bani wanda suka sa ni a irin wannan tafarki, alhamdulillah. Alhamdulillah.
To a ƙarshe, kamar wannan gasa ta Recite with Shetty, wani irin alheri kike son ya kasance ta ajiye a zukatan matasan Najeriya?
Eh to, abin da nake son ya zamanto ya assasa musu cewa shine Ƙur'ani abu ne na runguma da kuma babu in matakin da ba zai kai ka a duniya ba. Kuma duk abin da ya shige maka duhu, Ƙur'ani yana da mafita a cikin shi. Duk kuma abin da ka sani, Ƙur'ani zai iya ƙara maka, zai iya kuma gyara shi, kamar madubi ne a kuma goge shi. To haka Ƙur'ani yake a cikin rayuwar ɗan adam. Kuma zai ƙara sawa wanda ba su iya karatun ba su duba su je su ƙara koya. Zai iya sawa wanda ba su san kan Ƙur'ani sosai ba, ba wanda ya san duka. Kullum a cikin ƙara koya muke. Zai ƙara sa mana soyayyar Ƙur'ani da soyayyar Ubangiji da soyayyar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Ƙur'ani shiriya ne. In aka rungume shi, komai na rayuwarka a hankali a hankali sai ya sauya ya canja cikin ikon Ubangiji. Ba wanda yake ba ma'asumi ba, amma cikin ikon Allah Ƙur'ani da bin Allah zai dinga gyara maka rayuwarka na yau da kullum. Ina ganin kuma zai buɗe ƙwaƙwalwarsu Saboda shi kullum Ƙur'ani da wani sabon abu da zaka koya a cikin shi. Kullum in kana karanta shi, ko aya ce in ka karanta, gobe in ka karanta zaka ga ta canja, ta juya maka kuma zuwa wani abu da a lokacin yake faruwa a rayuwarka. Shine babban abu na kyawun Alƙur'ani, alhamdulillah. Saboda haka ina ganin abu ne da zai cusa musu ilimi da kuma sawa su buɗe mind ɗinsu, su ƙara tunanin ta ina za a su iya ƙara gyara al'ummarsu da garinmu da ƙasarmu ta hanyar yin abubuwa da yawa, wanda Ƙur'ani shine farkon abin da zai kawo wannan mafita kafin kai tunanin wani abu daban.
To Dr. Maryam Shatima, wadda aka fi sani da Maryam Shetty, muna godiya sosai kuma muna miki fatan alheri a wannan shiri da kika bujuro da shi na Recite with the Shetty.
Malam Zahraddeen, na gode ƙwarai da gaske, kuma ina godiya ga 'yar uwata Fatima Waziri Architect, wadda ba ƙaramin ba ni ƙarfin gwiwa ta ba akan wannan abin da na shiga nake yi.
DW Hausa Hausa Hausa.